Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana wani bidiyo ne, bidiyon kuma da zan yi mana shine yadda za ka yi deleting, ma'ana ka goge Gmail ɗinka ko Google account ɗinka daga kan wayarka idan kana so ka sayar da ita ko kuma ka ba da ita kyauta. To amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, in ya kasance yau shine halartarka na farko a cikin wannan channel, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, sannan ka yi comment ko tambaya idan kana da tambaya, shawarwari ko neman ƙarin bayani. Sannan ku taimaka ku yi mana sharing na wannan bidiyo zuwa ga kafafen sada zumunta domin 'yan uwa su ma su amfana. Don Allah ‘yan uwa, ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sai ku taɓa mana subscribe ɗin nan, sai ku zaɓi ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi wannan all ɗin. Na gode, Allah saka da alkhairi, ko mu je zuwa. To yadda za ka goge ko kuma ka cire Google account, ma'ana Gmail ɗinka gabaki ɗaya daga kan wayarka idan kana so ka sayar da ita ko kuma ka ba da ita kyauta shine: Sau da dama za ka ga mutane suna da Gmail, ma'ana suna da Google account a kan wayarsu, amma sai su sayar da wayar nan ko kuma su ba da ita kyauta tare da wannan Google account ɗin. Wasu wataƙila sakamakon ba su san yadda za su shiga su yi deleting ko su goge wannan account ɗin ko Gmail ɗin nasu daga kan wayar ba. Wasu kuma ina ganin mantuwa ce take sanyawa su sayar da wayar tare da Google account ɗinsu da Gmail ɗin, ma'ana Gmail ɗinsu a kan wayar ba tare da sun goge shi sun cire shi daga kan wayar ba. To in ma dai a ce kana sanen ne ko baka sani ba, ko kuma baka san ma yadda ake deleting ko a goge shi daga kan waya ba, to in Allah ya so ya yarda ku biyo ni cikin wannan bidiyon, za ka ga yadda za ka goge Gmail ɗinka ka cire shi daga kan wayarka idan ka sayar da ita ko kana so ka ba da ita kyauta. Domin yana da matuƙar illa a ce ka sayar da wayarka ka bar Gmail ɗinka, ma'ana ka bar Google account ɗinka a kan wayar ba tare da ka goge shi ka cire shi daga kan wayar gabaki ɗaya ba. Domin ta haka za a iya yi ma abubuwa da dama a cikin Gmail ɗinka ko Google ɗin naka ba tare da saninka da yardarka ko amincewarka ba. Kuma ta haka za a iya ƙwace ma account ɗin gabaki ɗaya, ya zamanto ba a ƙarƙashin ikonka ba. Wala Allah kuma a cikin Gmail ɗinka ɗin nan ka ajiye wasu abubuwa muhimmai kamar bidiyoyi ko waƙoƙi ko wasu fayil-fayil ko kuma wasu hotuna ko wasu application application na musamman a cikin Gmail ɗin naka. To amma kuma ka ɗauka ka sayar da wayar ko kuma ka ba da wayar ba tare da ka goge wannan Gmail ɗin ko Google ɗin naka daga kan account ɗin, daga kan wayar ba. Dalilin haka wannan wanda ya sayi wayar ko kuma ka ba wayar zai iya zuwa ya ga dukkanin wani sirri naka ba tare da saninka, amincewarka ko yardarka ba, saboda ka bar Gmail ɗin naka ko kuma in ce Google account ɗin naka akan wayarka ba tare da ka goge shi ba. Wanda haka idan ka samu mutumin banza wanda ba shi tsoron Allah, zai iya shiga ya yi ma bincike, ya ɗaɗɗau wasu bayanai naka ko wasu muhimman abubuwa naka da ka ajiye a cikin Gmail ɗinka, ya yi amfani da su ta wata hanyar da bata dace ba, ko ma ya riƙa bi ina damfarar mutane kuma a matsayin kai ne, tunda kai ne mai Gmail ɗin, kai aka sani da Gmail ɗin, ga hotonka, ga nambarka, ga komai a Gmail ɗin. Kuma duk wani abu da ya faru kai za a zo a laluba a kama ba tare da sanin meye dalili ba. Kai baka san mafarin abu ba, kurin sai dai kaga an zo an cukwikwiye ka, an ce ka yi abu kaza ko kuma ka tura abu kaza zuwa ga kaza. Alhalin kuma ba kai ba ne ba, kuma baka san an yi ba, sai dai ka sayar da wayar ne ba tare da ka goge Gmail ɗinka ba, ma'ana Google account ɗinka ba daga kan wayar. To aka ɗauka aka yi amfani da shi ta wata hanyar har aka samu damar da za a zo a kama ka kuma a hukunta ka akan wannan laifi. To don gujewa irin wannan matsalar ya kamata a ce ka goge Gmail ɗinka, ka goge Google account ɗinka daga kan wayarka idan kana so ka sayar da ita ko kuma ka ba da ita kyauta.
Ko da ma ba a yi wasu abubuwa ba, za a iya shiga a ga wasu sirrika naka a cikin Gmail ɗin naka, wanda ba inda hakan nan ne ba za ka so a ga waɗannan sirrika da bayanan naka ba a cikin Gmail ba. Ko kuma dai wasu abubuwa makamanta irin waɗannan za a iya yin su a cikin Gmail ɗin naka, ko ma a ƙwace ma Gmail ɗin naka gabaki ɗaya. Ka zo ka sayi wata wayar, ka je kana so ka ɗora Gmail ɗin naka a kan wayar da ka saya, walau sabuwa ce ko second hand, ka ga kayi kayi amma ya ƙi buɗewa. Ka sa lambar da ka buɗe account ɗin Gmail ɗin da shi amma ya ƙi buɗewa. Ka sa sunan Gmail ɗin ga daidai, gashi ka tabbatar shi ne Gmail ɗinka, to amma kuma ya ƙi buɗewa. To an riga an gama yin hacking ɗinsa, ƙila an canza bayananka, an canza sunanka, ko kuma sunanka ne ɗin a kai amma an canza namba, an canza password, komai naka an canza. Shi yasa za ka ga kana ta fama ka ga ka buɗe shi a wata wayar amma ya ƙi buɗewa, sai ka ce ai hackers sun ƙwace ma Gmail, alhalin kuma kai ka ba wa hackers ɗin damar su ƙwace ma Gmail ɗin. To don ganin yadda za ka goge kuma ka cire wannan Gmail ko account daga kan wayarka, ku biyo mu cikin bidiyon nan. Da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka tafi can ƙasa, sai ka nemi application ɗinka na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗinka na setting yana buɗe ma fuska kamar haka, sai ka yi ƙasa. Bayan ka yo ƙasa, za ka ga gashi nan akwai an rubuta password and account. A wata wayar kuma za ka ga an rubuta iya account ɗin ne kawai. To sai ka taɓa wajen password and account ɗin nan, ko kuma account ɗin idan haka aka rubuta yake a rubuce a wayarka, ka taɓa ka shiga kamar haka. Kana shigowa, to nan zai nuna ma dukkanin wani account account ko Gmail Gmail naka ko Google account naka da ka buɗe. Da ka yo ƙasa nan za ka ga duk Gmail ɗinka da yake kan wayarka. In guda ɗaya ne za ka gan shi, in guda biyu ne za ka gan shi, in ma sama da guda ɗaya ne ko biyu ne, duk za ka gan su, duk za ka gan su a ciki. To sai ka lalubi wanne Gmail ne kake so, ko wanne Google ne kake, wanne Gmail ɗin ne kake so ka buɗe, ko kuma in ma guda ɗaya ne kawai, to kawai. In kuma dukansu kake so ka cire, tun daga Facebook, WhatsApp, wannan ɗinka, komai za ka gan shi a nan, da Facebook da WhatsApp da Telegram da komai naka da Gmail Gmail naka da ka buɗe duk akan wayar. Duk wani abu da kake so, to a nan duk za ka gan su. Sai ka zaɓi wanda kake so ka goge. In kuma duka kake so ka goge, to yanzu zan nuna mana yadda za ka yi ka goge ɗin. Kamar a ce wannan ne ni nake so in goge, gashi nan na farkon, to sai ka taɓa kan shi wanda ɗin kake so ka buɗe kamar haka. Zai buɗo ma fuska, zai buɗo ma sunan Gmail ɗin, gashi nan a sama. To bayan ya nuna ma fuska, idan ka dubo kuma daga nan ƙasa, za ka ga gashi nan an sa remove account. To sai ka taɓa wannan remove account ɗin. Kana taɓa wannan remove account ɗin, gashi nan zai rubuto ma bayanai kamar haka. Ya ce "Removing this account will delete all of its message, contact and other data from the phone." Ya ce cire ko goge wannan account ɗin ko Gmail ɗin daga kan wannan wayar zai kasance zai yi ma deleting, ma'ana zai goge dukkanin wasu hotuna da message message da kuma bidiyoyi da file file da duk wata data da take a kan wayar, a kan wannan wayar wanda yake a cikin Gmail ɗin nan kuma a kan wannan wayar, to duk za ya fita. Ma'ana abin duk da ka yi saving ka ajiye shi a cikin Gmail ɗinka yana nan a cikin Gmail ɗinka, amma kuma duk abin da yake a cikin wannan wayar taka, to zai kasance ya fita, ya goge ba tare da wata matsala ba. To gashi nan daga ƙarshen ƙasa, domin ba zai goge ma abin da ke cikin Gmail ɗinka ba, zai dai goge Gmail ɗin ne kuma da duk wani abu da yake a kan wayar wanda ya shafi Gmail ɗin, wanda ya shafi shi Gmail ɗin. Amma abin da kai saving tun daga kan lambobin wayarka ko hotunanka ko bidiyoyinka ko waƙoƙinka ko duk wani file da ka ajiye a cikin Gmail ɗin ina nan. Duk yayin da ka je ka ɗora Gmail ɗin naka a wata wayar, za ka ga komai naka. Amma a wannan wayar ɗin da kake so ka yi deleting ɗin Ko ka goge wannan Gmail ɗin ko account ɗin, to za ka ga komai ya fita daga kan wayar. Shine suke nufi. To idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa, daga ɓangaren hannun hagunka, za ka ga an sa cancel. Ma'ana idan ba so kake ka goge ɗin ba, to sai ka taɓa cancel, shikenan za ka koma baya. Idan kuma kana so ka cire ɗin Google account ɗin ne, to gashi daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka za ka ga an rubuta remove account. To sai ka sake taɓa wannan remove account ɗin. To alhamdulillah, kana taɓa wannan remove account ɗin, za ka ga gashi nan ya fita. Yanzu babu shi a ciki. Ka riga ka goge shi, duk wani bayanai da yake da shi a cikin wannan wayar yanzu ya riga ya fita, babu shi. To kamar haka kowanne account kake so zaka buɗe, zaka goge ko kai deleting, haka zaka bi ka yi deleting ɗinsa, ka goge, ka cire shi daga kan wayar da kake so ka sayar ko ka ba da ita ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da tambaya, shawarwari ko neman ƙarin bayani. Sannan ku taimaka ku yi mana sharing na wannan bidiyo zuwa ga kafafen sada zumunta domin shauran 'yan uwa su ma su gani su amfana. Mu haɗu a cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.